Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tsaki Amma ta yi tare da faɗin, "Ni rabu da ni da shirme." Maryam ta ce mata, "Amma ba shirme ba ne, kimin addu'a." Amma ta ce mata, "To Allah ya taimaka." Maryam tana wanka ta jiyo Amma tana amsa sallama, duk da cewa Maryam ɗin bata jiyo ko muryar waye ba. Amma dai Maryam ta san ita ake nema, domin ta jiyo Amma tana cewa tana wanka, ga kujera nan zauna. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Haka kuma ko da suke gaisawa, Maryam bata ɗauki muryar kowace ce baƙuwar ba. Har sai da Maryam ta kammala wanka ta fito, sai ta ga ashe gajen Hajiya ce. Maryam ta dube ta tare da faɗin, "A'a, dama ke ce?" Dubanta gajen Hajiya ta yi tare da faɗin, "Nice da ranar nan, Allah dai ya sa ba fita zaki ba." Maryam ta ce mata, "A'a, shigo mana." Shiga ɗaki suka yi, Maryam ta nuna mata guri tare da cewa, "Zauna bakin gado." Gaje ta zauna suka gaisa, ta dubi Maryam ta ce mata, "A'a, kaga manya-manya, wato har ɗaki gare ki wanda idan kin zo sai ki shiga." Daga nan ne Maryam ta buɗe manta ta soma shafawa. Sai a lokacin ne Maryam ta dubi gajen Hajiya ta ce mata, "Ni ma fa ina gida." "Gida?" gajen Hajiya ta faɗa tare da miƙewa. Maryam ta ce mata, "Kuma kin ga na fi jin mamakin naku mutuwar aura, domin kun yi soyayya ta in ba kai ba sai rijiya." Maryam ta dubi Gaje ta ce mata, "In ban manta ba har guduwa kuka yi." Gaje ta ce, "Ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Amma ke Maryam, yadda na sami labarin mijinki, irin hidimar da yake miki da kuma danginki, wannan ne abin da ya sa na firgita da na ji labarin rabuwar aurenku. Sai dai kuma cin amana irin na maza ba abin mamaki ba ne don kun rabu." Maryam ta yi murmushi tare da duban Gaje. "Duk yanda za ki zaci abin da ya raba ni da mijina, ba lallai ba ne ki canka, saboda abu ne mai matsananciyar wahala ki fahimta. Ba don komai ba sai don na saurari matsalolin da suka sanya aure ya mutu da dama, amma har yanzu ban ci karo da irin matsalata ba." Maryam ta girgiza kai tare da faɗin, "Ki share da son jin abin da ya raba ni da mijina, menene abin da ya raba ku da mijinki?" Murmushi Gaji ta yi tare da faɗin, "Kin san wani abin mamaki? Yadda na kai Hassan kotu kan cewa ina son shi zan aure shi, haka na sake mai da Hassan kotu kan cewa ina buƙatar ya bani takardata." Maryam ta ture manta gefe ba don ta gama shafawa ba, ta dubi Gaje. "Kina nufin ke kika buƙaci ya sake ki?" Gaje ta dubi Maryam ta ce mata, "Tabbas, kin dai ga yadda aka yi aurenmu da Hassan. Sanin kanki ne an yi aurenmu da Hassan ne ba don Hajiya tana so ba. Haka kuma a wannan lokaci, idan baki manta ba, dangin mahaifina sun nuna ba sa so. Sanin kanki ne a daidai wannan lokaci Hassan ba shi da wata kwakwarar sana'a. Kuma kina da labarin yadda na bijire muka gudu har muka je zuwa kotu, sannan daga bisani alkali ya nemi iyayenmu aka ɗaura mana aure. Ni da yake mahaifina ya mutu, sai aka nemi Hajiya da ƙanin mahaifina. Su ne suka karɓi shawarar alkali, aka zo aka ɗaura mana aure. Mun sha matsananciyar soyayya da Hassan bayan an ɗaura mana aure har zuwa lokacin da muka haifi ‘yarmu ta fari. Hassan ba mai kuɗi ba ne. Ni ce na sai da kayan ɗakina muka gagganda aka sayi ‘yar motar da Hassan yake yin kabu-kabu daga nan Zaria zuwa Kaduna zuwa Kano.
Rayuwarmu a can a can ne da Hassan har muka haifi 'ya'ya guda uku. Ina da ciki na huɗu tare da Hassan, da yake akai akai nake haihuwa, duk shekara sai na haihu. Sai ga Hassan wai yana neman wata yarinya. Kin san Allah, har gida na taka na je nema yarinyar dukan tsiya. Maryam ta zaro ido tare da faɗin, saboda me? Gaje ta ce mata saboda ta kiyaye shi. Maryam ta ce mata, amma lallai kin iya taro a radu da ka. Tun daga wannan lokaci muka kulla da Hassan. Hassan ya riƙe wuta washi lallai sai ya ƙara aure. Na dage na dage iyayen bakin ƙoƙarina, na ga abin ba mafita. Da dai na lura abin ba fashi, sai na maka Hassan a kotu. Tare da shawarar hajiyata, tunda kin san dai dama ba ta son auren. Ko da Hassan ya ga sammacin kotu, sai rubuta takarda ya kai kotu ya ce a bani. Shi ba zai iya yin shari'a da ni ba. Maryam ta ja tsaki tare da faɗin, dama wannan dalilin ne sa kika kashe aurenki? Gaje ta dubi Maryam tare da faɗin, au, wannan bai kai laifi ba? Maryam ta girgiza kai, ni ban ga wani laifin da zai sa a kashe aure a wannan ba, tunda dai ba alkawari ko kai ba. Ko kun yi alkawari da shi ne kan cewa daga kanki ba zai ƙara aure ba? Gaje ta kalle ta ta ce, sai ma mun yi alkawari da shi, shi bai san ya kamata ba? Maryam ta ce mu Gaje, duk da irin tsananin kishin mijina da nake yi, da a ce matsalar mu da mijina mata uku ya gani zai ƙara a lokaci ɗaya, to da zan ba shi goyon baya 100%. Dubanta Gaje ta yi tare da faɗin, wai wace irin matsala ce wannan? Maryam ta girgiza kai. Ki biyo littafin da nake rubutawa Gaje, za ki ga komai a ciki. Gaje ta yi mata kallon rashin fahimta. Ban gane me kike nufi ba, Maryam. Maryam ta ce ma Gaje, tarihi na nake rubutawa. Gaje ta ce, lallai Allah ya kai mu a gama lafiya. Maryam ta ce mata amin. Maryam ta dubi Gaje a karo na biyu ta ce mata, Gaje, bana baki shawara ba kuwa? Gaje ta dube ta, shawarar mai, Maryam? Ta ce mata, shawarar komawa gidanki wajen 'ya'yanki. Shin yanzu ke kin fi buƙatar wata ta yi miki tarbiyyar 'ya'yanki? Duk uwa ta gari tana sadaukar da rayuwarta ne ga yaranta. Shin ke Gaje ba za ki iya sadaukar da rayuwarki ga yaranki ba? Gaje ta saka dariya tare da faɗin, haƙiƙa ina son yarana kuma ina son mijina. Amma sai dai rabuwarmu da mijina ta sa na san ni wace ce. Kafin rabuwarmu da Hassan, Hassan ya sha gaya min cewa ko mun rabu ba zan sami wanda zai so ni ba, ba don komai ba sai don na tsufa saboda na tara yara. Irin waɗannan maganganun da sauransu a kusan kodayaushe Hassan yake gaya mani, amma abin da zai baki mamaki. A yanzu hakika Maryam za ki sha mamakin irin manyan mutanen da suke sona. Maryam ta ce mata, na ga shaida da idona, ranar da muka haɗu da ke na ga motar da aka zo ɗaukan ki a ciki. Gaje ta gida tare da faɗin, Maryam, na san ke ma kina da masu son ki da yawa, ko baki idda ba ne? Maryam ta ce mata, ni kuwa na yi idda, amma tun daga lokacin da na yi idda, mutum ɗaya ne ya zo da sunan yana sona, kuma shi ma bai min ba. Gaje ta sassauta murya tare da faɗin, ai nemo su ake yi, sai kin nemo su kafin su zo. Maryam tana jin wannan kalma daga bakin Gaje ta tattara hankalinta guri ɗaya zuwa wajen Gaje. Ba don komai ba sai don ita da take buƙatar ta zama marubuciya, to tabbas tana buƙatar sanin abubuwa daban-daban. Bayan ta san abubuwan kuma tana da buƙatar ta yi nazari a kansu. Daga ido Maryam ta yi ta sake duban Gaje ta tambaye ta, nemo su ake yi kamar yaya, Gaje? Gaje ta miƙe cak daga inda take ta dawo tsakiyar gado kusa da Maryam ta zauna. Ta sanya hannunta ta dafa cinyar Maryam. ‘Yar uwa, ki buɗe idonki ki san me ke faruwa a cikin duniyarki. Maryam ta ce mata, sani a hanya. Gaje ta ci gaba da ce mata, ni kaina da kaina a cikin tukunya yake sai da hajiyata ta saita ni. Ranar da na cika idda hajiyata ta same ni a ɗaki, ta ce min, na san kin cika idda ko? Na ce mata eh. Daga nan ne sai hajiyata ta ce mani, to yanzu ne za ki fahimci dalilin da yasa tun farko dama can ban soke da wani Hassan ba. Allah ya yi miki kira irin ta manyan mata, irin matan cikin birnin tarayya Abuja, amma kikin makale sai cikin Zaria.
Ko 'yar Kaduna nan baki taɓa zuwa da sunan aure ba. Don haka ki shirya, gobe in Allah ya kai mu za mu yi tafiya. Ta numfasa. Ban san inda za mu je ba, Maryam. Sai da washe gari ta yi muka shirya muka je har gareji. Kawai sai na ga mun hawo motar Katsina. Da muka je Katsina sai muka hau motar Jibiya. Kafin mu ƙarasa Jibiya muka sauka a wani ƙauye da ba zan iya tuna sunansa ba. Na manta da sunan ƙauyen. Mun yi tafiyar ƙasa sosai mai nisan gaske kafin muka je wani gida guda ɗaya. Bayan mun je wannan gidan, sai da muka bi layi na mutum huɗu kafin muka shiga gurin. Mutumin da ban san sunansa ba, ban san da sunan da zan kira shi ba. Ma'ana ban san sunan da zan ba shi ba, boka ne ko kuma malam. Muna shiga ya fara duban mu tare da ci gaba da yin magana, ya fara cewa, "Hajiya, kin zo da buƙatar neman maganin farin jini wa ‘yarki. Idan har ya kasance haka ne, to sai ki mani ƙarin bayani." Hajiya ta ce, "Haka ne, na zo da buƙatar maganin farin jini, ina buƙatar ta yi farin jinin manyan masu kuɗi, farin jinin manyan mutane." Hajiya tana gama faɗin haka mutumin ya ce an gama. Ya ɗauko wani ƙoƙo tare da yin wasu sirkulle, inda ya miƙo wa Hajiya tare da wani farin ƙyalle ya miƙa mata, ya ce mata ɗaure mata hannunta da wannan, sannan ki bata wannan ta shanye. Ya miƙa wa Hajiya ƙoƙon, ita kuma tana ɗaure mani hannu, ya ci gaba da yi mata bayani yana cewa abin da zai faru idan har ba a ɗaure mata hannu ba, to mutane za su ci gaba da binta kamar ƙuda. Amma idan an ɗaure mata hannu, to sai manyan mutane ne za su iya binta. Ina gama shanye abin da ya bani a ƙoƙon, sai na ji wani ruwa ya fesa mani shi a fuskata. Ya ci gaba da magana ya ce min, "Gobe da la'asar ki wanka, ki kwalliya, ki je bakin babban titin unguwarku ki tsaya." Hajiya ta ta yi dariya tare da godiya, sannan ta dubi mutumin ta tambaye shi, "Nawa ne kuɗin aikinka?" Mutumin ya ce mata, "Za ki biya ₦20,000 yanzu, za ku cika 80,000 idan samari sun soma zuwa. Angulu za ta koma gidanta na tsamiya idan kun kasa cika alkawari." Mutumin yana faɗin haka Hajiya ta ce an gama. Duk da dare ya soma yi a lokacin, amma a haka Hajiya ta ce mu ɗauko hanya. Mun dira zuwa cikin gidanmu kimanin ƙarfe 2 na dare. Washe gari ina idar da sallar la'asar na fesa wanka, na fesa kwalliya ta cikin koriyar shadda. Na yi matuƙar kyau sosai. Ita wannan shadda da na sa ita ce ƙarshen wankana, da ita ne na fitar sunan 'yata ƙaramar. Na lura tunda na fito daga gida mutane suke ta bina da kallo. Mashin na tare na hau na je babban titi wanda ya tafi Kaduna zuwa Kano na unguwarmu. Na tsaya a bakin titin. Na fito da wayata 'yar matsala ina dannawa tamkar ina kiran wani. Haka kuma na lura da kallon da mutane suke mani a wannan bakin titi idan sun zo wucewa jifa-jifa. Sau biyu wasu motoci suna tsayawa a gabana, ko kallon su ban yi ba sakamakon na rina girman motocin. Tun daga nesa na gano wata ɗarkekiyar motar ruwan toka. Tun da na hango ta na yaba da girman motar. Ko kafin motar ta ƙaraso na soma gyara tsayuwata. Hakika a zuciyata na gama yabawa da wannan mota. Motar da ta zo har ta gota ni, ni kuwa har na fara shakka da mutumin nan da ya bamu wannan sirkulle. Sakamakon gota ni da wannan mota ta yi, can kuma daga baya sai na ga wannan motar ta dawo. Da baya da baya motar take tafiya har sai da ta zo dab da ni sannan ta tsaya. Ni kuwa sai na ɗauke kaina domin in ja ajina. Ƙofar mai tuƙi aka buɗe sannan ya sako ya ƙaraso ya zuwa gurina. Da alama wannan mutumi buzu ne domin daga hausarsa na gane. Yana ƙarasowa gurina ya ce min, "'Yan mata, barka dai." Na dube shi da gefen ido tare da faɗin yawa. Ya ce, "Mai gida ya ce ki zo. Shawara ta karki tsaya jan aji domin na yi mamaki da har ya ce in yi miki magana. Domin shi gaskiya bai cika hulɗa da mata gama gari ba." Na dube shi na ce, "Gama gari?" Ya ce, "Ba na nufin haka. Sai dai tun daga wayar hannunki na gane ke ba wayayya ba ce. Idan kin ba da haɗin kai kun yi soyayya, to fa kun warke talauci." Na ce masa mu je. Bayan motar aka buɗe mani na shiga.
Rikeken mutum ne na tarar da shi a zaune, hannunsa riƙe da jarida yana dubawa. Ko kallona bai yi ba kuma bai dubi inda nake ba, a zatona za mu gaisa ne ya tambaye ni gidanmu. Sai na ga direban nan ya zuri motar nan a guje. Gabana ya wata muguwar faɗuwa, a tsorace nake na zazzaro idanu. Cikin fargaba na saci kallon mutumin, na sa'ar samun kallon fuskarsa, nan da nan na fara tunanin ina na san fuskar wannan mutumin. Na ɗan yi shiru ina tunani na tsawon lokaci ko zan iya tuno inda na san shi. Sai can daga baya na tuno cewa tabbas lallai a talbijin nake ganin fuskar mutumin, ɗan majalisa ne, wanda ba zan iya gaya miki sunansa ba, saboda na riga na yi masa wannan alkawarin. Maryam ta ɗan gyara zama tare da tambayar ta, ɗan majalisar jiha? Gaje ta ce mata a'a, ina, ɗan majalisar tarayya. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.